Hi guys and welcome back to my channel. So in this video zan nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin ShareASale. In our last video mun yi video akan yadda ake buɗe account a ShareASale step by step, and finally kuma mun samu approve. So kai ma idan ka buɗe a ranar da muka buɗe, ka je kai checking naka ko ka samu approve. Idan baka samu ba, ka jira sunan da kwana 5 zuwa 7 dama suka saka, za su saka maka approve na account ɗinka. Idan kuma ba su maka approve na account ɗinka ba, to kana da buƙatar ka je ka sake kallon wannan bidiyon da muka yi at least sau 10, 10 times. Ka je ka sake kallon wannan bidiyon, ka kalle shi, ka kalle shi, ka kalle shi har sai ka yi mastering abin. Kuma baka da lokacin da za ka tsaya yin wannan, so akwai account already wanda aka yi approve ɗinsu wanda za ka iya samun su a wajena. Ka duba description na wannan bidiyon, akwai link na group ɗinmu na WhatsApp. So idan ka danna a ciki za ka samu number na, ko kuma ka mun DM direct da cikin Telegram. Za ka iya mun DM, za ka samu already approved account na sayarwa. So in this video kuma zan nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wannan site ɗin mai suna ShareASale, wanda a last video ɗin mu dama na faɗa muku mun yi video yadda ake buɗe account. So idan baka kalla ba, kana da buƙatar ka duba previous video ɗin mu, ka je kalla, kai ma ka mallaki account a cikin ShareASale. So wanda kuke da account, let's go. So amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka da farko wannan channel, kar ka manta da subscribe, kai like na wannan bidiyon, sa'annan kai share ɗinsa. So step 1 shine za ka login in. So step 1, za mu yi login zuwa cikin ShareASale account ɗinmu, wanda na faɗa muku ga wanda ba su da ShareASale account, za ka iya zuwa ka duba previous video ɗinmu, ka je kai creating account a cikin ShareASale. So finally mun samu approve na account ɗin da muka buɗe tare da ku. So kai ma idan baka da account a ShareASale, za ka iya zuwa ka duba, ko kuma ka mun DM, za ka samu approve account na sayarwa a wajena. So kai tsaye bayan mun shigo cikin ShareASale account ɗinmu, kamar yadda kuke gani, za mu yi login. So gashi nan yanzu mun shigo already, kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan komai 0000 saboda sabon account ne muka buɗe. So kai tsaye abin da za mu yi, za mu tafi zuwa step 2. So step 2, za ka danna nan button ɗin da aka saka merchant ɗin nan. So bayan ka danna button da aka saka merchant, a nan wajen zai nuno maka kamar haka, ga search for merchant, merchant status, wane wane, za ku gan su da yawa. So na farkon nan shi za ka shiga. So za mu shiga kan na farkon nan, wanda a nan ne za mu samu merchant. So kun gane? So ShareASale, ga wanda ba san shi ba dai, ba wai kai tsaye kawai ake zuwa ana yin promoting ɗin abin randomly ba. So ka gane, sai ka samu merchant. So abin da za mu yi yanzu na farko, bayan ka danna button da aka saka merchant ɗin nan, ka danna wajen da aka saka search, to zai kawo mu nan wajen, ga keyword search nan kamar yadda kuke gani. So in akwai specific merchant ɗin da kake so kai searching ɗinsa, za ka iya searching ɗinsa ta nan wajen. So yanzu me za mu yi mu? So a ɗan gefen sannan ga yanda aka saka modify search nan. So za mu danna yanda aka saka modify search. So bayan mun danna modify search, zai kawo mu nan wajen. So kamar yadda kuke gani a nan, na farkon ne ya saka for sale, for lead, nan kuma rate. So duka yanzu zan muku bayanin ɗin. So idan aka ce for sale, for sale shine like misali yanzu, let's say a ce ina saida approved ShareASale account. So maybe kai kuma ka zo as a affiliate wanda za ka min affiliate, wato za ka min promoting na wannan business ɗina ɗin kenan. So nan idan ka zaɓe shi, so yanzu idan ka min affiliate akan wannan product ɗina ɗin, misali ina saida ShareASale approved account, so ba zan biya ka kuɗi ba har sai ka kawo mutum ya siyi account a wajena. Har sai ka kawo mutum ya siyi ShareASale account a wajena tukunna zan biya ka. Ko da mutum guda 1000 za ka kawo min, idan dai ba su siya abu a wajena ba, ba su siyi wannan account ɗin a wajena ba, so fa ba zan baka ko sisi ba. Shi haka tsarin per sale yake, sai ka sai da product ɗin kafin a baka. So kun ga, I hope kun fahimci me nake nufi per sale. So kai tsaye idan muka zo nan kuma aka saka per lead. So per lead shi kuma normally kamar yadda CPM yake, wanda a in bracket ma gashi sun saka CPA. So it's like CPA yake. So shi ma bari na muku bayanin sa. Shi kuma per lead shine like yanzu idan let's say a ce ina sai da ShareASale account. So maybe ina da search site nawa, ko kuma ina da wani application wanda nake amfani da shi. So shi kuma per lead dan ce shi ba sai lallai mutum ya siya ba. Kawai idan ka kawo min customer ne cikin ka kawo min customer, maybe ya je yi downloading wannan application ɗina ɗin, ko kuma ya shiga cikin wannan site ɗina ɗin ya buɗe account, shi kuma zan biya ka. Shi haka tsarin per lead yake. Wanda ga wayanda muke yin CPA marketing da su, kun fahimci me nake nufi. Har sauran ma dai, I hope kun gane me nake nufi. So a nan wajen da ka yi deciding per sale da ka yi ko kuma per lead. So kai da ka yi deciding. So ni zan yi amfani yanzu da per lead. So idan muka danna per lead ɗin nan, so da ka yi ƙasa.
Bayan mun zaɓi per lead, za mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa, ga nan alaman search nan, so za ka danna shi. After ka danna shi, zai maka filtering out na duk wani merchant wanda zai biya ka per lead. So yanzu kamar yadda kuke gani, idan muka zo na farkon nan, gashi nan ya saka zai bamu $25 per lead idan muka kawo masa mutum cikin wannan site ɗinsa. So idan muka yi ƙasa ƙasa ƙasa, so haka za ku gani, ga wani shi kuma zai bamu $0.01. So ga wannan kuma $5. So idan muka yi ƙasa, ga wannan kuma $100. So idan muka kawo masa per, okay, sorry, per sale zai bamu $100 idan muka masa selling, per lead kuma zai bamu $25. So idan muka yi ƙasa, ga wannan $30 per lead idan muka kawo masa. Normally lead, kamar yadda na muku bayani, kamar CPA marketing yake. So in dai kun fahimci CPA marketing, so just kawai kamar shi ne. So nan ma gashi nan per sale, per lead kuma zai bamu $5. So idan muka yi ƙasa, nan ma ga wani nan per lead zai bamu $5. Ga wannan ma per lead zai bamu 0.0.01. So a nan wajen za ka gani, so za ka zaɓi right merchant ɗin da kake ga za ka yi aiki da shi. So like idan muka dawo na saman nan, wannan wanda ya ce zai bamu $45 per lead nan. So yanzu bari mu yi visit na site ɗinsa and then mu ga wani kalan abu yake a cikin wannan site ɗin. So idan ka danna wajen link ɗin nan, so a nan wajen zai kawo mu nan site ɗinsa. So wannan shine site ɗin. So za ka iya zuwa ka karanta, ka dudduba ka ga site ɗin akan me yake a wannan. So kun gane, za ka zo ka dudduba ka ga site ɗin akan me yake magana. So after ka gama, ka je ka gama dubawa, ka duba site ɗinsa, ka yi deciding da ka yi aiki da wannan merchant ɗin. So the next thing abin da za ka yi, za ka zo nan inda aka danna join program. So za ka danna button inda aka saka join program. So ba wai kasafai kawai za ka yi aiki da su ko oho ba. So after ka shiga site ɗinsa, ka yi research, wato ka yi deciding akan za ka yi aiki da wannan merchant ɗin. So the next thing, next step da za ka bi shine za ka zo nan wajen da aka saka join program. So duk merchant ɗin da ka yi deciding da ka yi aiki da shi, in ma under per sale ne ko kuma per lead, so za ka zo nan button da aka saka join program, saboda ba wai za ka yi musu talla ba ne kasafai. So dole sai ka yi joining na merchant ya yi approve ɗinka before zai fara baka link ɗinsa ka je ka fara yin aiki. So idan muka zo a nan wajen, za ku ga gashi nan ga nan da aka saka join program. So za ka clicking akan wannan wajen. So idan ka clicking akan nan wannan wajen, za ka zo ƙasa. To idan ka zo ƙasa a nan wajen shine za ka zo ka karanta wannan abun. Ya kamata before ka yi apply na kowane merchant ka zo ka karanta ƙa'idodinsa, ka ji me da me yake buƙata ka yi. So a nan wajen duk za ku gani, za ka ga meye baya so, meye yake so, meye baya so ka yi, me yake so ka yi, meye baya so ka yi. So yana da kyau ka zo ka karanta before ka yi apply na kowane merchant, saboda finally za ka iya apply na merchant ya yi approve ɗinka, ka je kana ta aikin, kana samun lead ɗin, kana samun wanda maybe in sign up a cikin site ɗinsa ne kana samu, but amma kuma baka duba description ɗinsa ba. A description ɗinsa akwai specific abin da yake so wa'innan users ɗin da ka kai masa ɗin su yi. So kai kuma baka karanta ba, wajen advert ɗin baka faɗa musu in suka buɗe account ɗin su yi kaza ba, kaga finally ba za ka samu ko sisi ba. So finally bayan ka gama karantawa, so a nan wajen za ka zo, ba wai kasafai kawai za ka zo ka tura masa join wannan ba. So a nan wajen sai ka ɗan faɗa masa description, ka ɗan masa, sai ka ɗan rubuta description na yanda za ka masa wannan tallansa ɗin. Kun fahimci me nake nufi? Like za ka ce masa za ka yi maybe amfani da Facebook ne ko kaza ne, ka faɗa masa dai hanyar da za ka yi promoting na wannan link ɗin da zai baka ɗin. So a nan wajen za ka ɗan masa bayani, za ka yi kaza kaza, za ka yi amfani da Facebook ne ko Pinterest ko ma website kake da shi. So a nan wajen duk za ka masa bayani. So advisable ya kamata ka nutsu a nan wajen ka tura description mai kyau saboda ka samu approval. So kun gane, duk da dai sun saka optional, so ba lallai sai ka tura shi ba, but amma za ka fi samun approve da wuri ne, za ka fi samun approve da wuri. So za ka iya zuwa, in this case za ka iya zuwa ChatGPT ko kuma AI na Facebook ko AI na WhatsApp, za ka iya zuwa zai rubuta maka wannan normal normal. Wanda kuma suke so na ajiye musu wanda za su na amfani da shi koyaushe idan ka zo apply na wani merchant, za ku iya duba Telegram community channel ɗina, za ku iya duba Telegram group ɗina, zan ajiye muku shi kamar yadda na ajiye muku na sign up na account.
Wanda description da ake sakawa wajen buɗe account. So shi ma wannan insha Allahu zan ajiye muku shi. So idan baka cikin Telegram group ɗina, ka duba description na wannan bidiyon, akwai link za ka iya dannawa ka yi joining na wannan Telegram ɗin. Insha Allah zan ajiye muku description wanda za ku na rubutawa idan kuka zo apply wa kowane merchant, kuma za ku na zai na approve ɗinku. So za ka keep wannan, ka ci gaba da search na merchant kana apply ɗinsu. So the next step kuma shine yanda mutum zai yi promoting na wannan link ɗin, wato yanda za ka samu imma sign up ɗin ne, imma kuma waɗanda za su siyi kayan ne, ko kuma sign up. So before mu ci gaba, idan baka yi subscribe ma wannan channel ɗin ba, ka danna mana subscribe, ka yi like na wannan bidiyon, and then ka yi share ɗinsu domin 'yan uwa da yawa su amfana. Idan kuma baka cikin group ɗinmu na Telegram, ka duba description na wannan bidiyon, zan ajiye muku link za ka iya dannawa kai joining na Telegram community group ɗinmu, wanda a can akwai duk wani tambayan da kake da shi, ko kuma akwai wani abun da baka gane ba, kai tsaye za ka mun magana, ko kuma ka yi joining na WhatsApp group ɗinmu. Duka zan ajiye muku link ɗinsu a description na wannan bidiyon. So ka tabbata duka kana cikin wayannan group ɗin domin kana samun update, saboda akwai update ɗin da ba zai yiwu na kawo su nan YouTube ba. So a can nake so da na sharing ɗinsu wa mutane, so kar a yi babu kai. So next step kuma shine za ka choosing way ɗin da za ka na promoting ɗin musu wannan affiliate link ɗinka ɗin. So way ɗin da za ka na promoting wannan affiliate link ɗinka ɗin, na farko akwai za ka yi amfani da website, ko kuma ka yi amfani da social media handles ɗinka like Facebook, Instagram, Pinterest, Quora da dai sauransu. Advisably ka yi amfani da Pinterest da kuma Quora, za ka fi samun abin da kake da buƙata a wannan wajen. Za ka iya yin kuma email marketing da shi. In for sale, per sale da ka zaɓa, email marketing zai fi maka, za ka fi samun sale sosai da sosai, ko kuma SMS marketing. So akwai site da nake so guda uku don muku recommending ɗinsu wanda za ku yi aiki da su. So na farko akwai Pinterest, za ku iya zuwa ku buɗe account a cikin Pinterest, account mai kyau. Haka kuma sai na biyu kuma za ku yi amfani da Reddit, sai kuma Quora. So wayannan site guda uku da na faɗa muku, idan baka da su, ka je ka yi downloading ɗinsu yanzu yanzu. Bayan ka yi downloading ɗinsu, insha Allahu, in ka downloading ɗinsu, wannan site ɗin za ka samu abin da kake so a cikinsu, saboda akwai mutane da yawa, suna da users da yawa wa'inda ba 'yan nan ba. So za ka haɗu da users da yawa wa'inda ba 'yan Najeriya ba, 'yan can ƙasashen, wanda za ka samu duk abin da kake so. So idan kuna so in muku bidiyo akan yadda za ka buɗe Pinterest affiliate account, wanda account ɗin da ka buɗe perfect account wanda ba za ma a gane maybe na ɗan Afirka ba ne, ku rubuta min a comment section na wannan bidiyon, ko kuma kawai ku je cikin Telegram community group ɗinmu ku rubuta min. Ni kuma insha Allahu zan muku bidiyo akan yadda za ku yi step by step. Five kuma, wanda shine last step. So step five kuma shine keep doing abin da na koya muku nan, wato kamar yadda na faɗa muku, za ka je ka ta duba merchant wanda suka dace ka yi aiki da su. So ka je ka ta duba merchant wayanda suka dace da su. Idan ma kai per sale kake so kai ko per lead, so ka je ka ta duba merchant wanda suka dace da kai, tsarin da kake so. Idan ka duba, ka ta yin apply na merchant. Wasu merchant ɗin za su yi decline ɗinka, wasu kuma za su yi approve ɗinka. So ya kasance ka tara merchant da yawa. Ka ci gaba da yin wayannan abin da na koya maka. Insha Allahu in our next video kuma zan muku step by step yanda za mu haɗa, za mu ɗauko link da yanda za mu yi promoting ɗinsa shi ma insha Allahu step by step, kamar yadda muka yi na buɗe account. Shi ma wannan insha Allahu za mu yi step by step, saboda wannan kaman is like series ne muke yi. So idan kana da wani tambaya game da ShareASale, ko akwai abin da baka gane ba, za ka iya rubuta min a comment section, ko kuma kai tsaye kawai ka je cikin Telegram community group ɗinmu ka rubuta min shi a wajen. Idan na yi posting, za ku ga dai baka alamar da za ka yi comment. So ko ka je wajen comment ɗin ka rubuta min matsalan ka, ni kuma insha Allahu zan maka, in ban maka reply direct ta can group ɗin ba, za ka ga bidiyo akan wannan problem ɗinka, saboda ba kowane abu ba ne nake yin a bidiyo nake amsa shi direct a can. So akwai abin da idan na ga tambaya yayi yawa, to just kawai nakan yi bidiyo ne a kansa. So kawai a can ka je ka yi typing na problem ɗinka ko wani issue da kake fuskanta, amma ban maka reply direct a can ba, so ka jira da ga bidiyo kawai na ɗaura shi akan wannan matsalan ka. So guys, a nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da like and then comment, ka yi comment idan ka ji daɗin wannan bidiyon, saboda haka yana saka YouTube suna pushing na videos ɗina, wanda hakan kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku any update wanda muka san is legit kuma zai taimaka muku sosai da sosai. So kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin da like ma wannan bidiyon and sharing ɗinsa.